Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukan nauyin kawo muku akai-akai. So kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan masu fama da matsalolin sanyi, matsalolin tari, matsalolin majinan ƙirji da dai sauran matsalolin da sanyi yake haddasawa. Kamar yadda muka sani, wannan shi ne kurkur wanda yake ɗauke da sinadaran da suke gyara fata, ma'ana ana aikin gyaran fata da shi. Wanda suka san shi sun san ana gyara fata da shi, ana gyara fuska da shi, fata ta yi kyau, ta yi haske, kuma ta yi glowing sosai, ta fito, fata ta fito ta yi fes, ana amfani da shi. Sannan kuma ana amfani da shi wajen wanke jini. Idan mutum ya sha shi wannan kurkur yana wankin jini, sannan kuma yana cire sanyi daga jiki, ma'ana yana maganin sanyi, sannan kuma yana kashe ƙwayoyin cuta a maƙogwaro, germs da suke zama suke haddasa wa mutum matsala a maƙogwaro. So in Allah ya yarda kurkur yana daga cikin abubuwan da suke da tasiri wajen magance wannan matsaloli ɗin. Kuma abu ne wanda yake buɗe hanci, ma'ana yana buɗe hanci. Idan misali hancin mutum ya toshe saboda mura, yanda zai yi shi ne zai samu wannan kurkur ɗin sai ya shaƙa wannan ƙamshin da kurkur yake yi wani mai yaji-yaji, to in dai ya shaƙa a lokaci ƙanƙani hancin shi zai buɗe in dai ya yi amfani da kurkur. Yawwa. To amma a wannan bidiyon za mu yi magana akan yadda ake magance matsalolin majinan ƙirji, matsalolin tari, matsalolin ƙirji, duk matsalolin nan yanda za ki yi amfani da kurkur ko za ka yi amfani da kurkur ka magance matsalan a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma ya za a yi shi ne za mu yi bayani a wannan bidiyon, wanda idan wannan shi ne farkon zuwanka wannan tasha ɗin, muna roƙo da ku danna mana alamar subscribe, ga shi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah kamar yadda muke magana, wannan shi ne kurkur wanda ake ce masa turmeric da Hausa. Kurkur dai da kika sani ana gyaran fuska da shi, kurkur da kika sani ana sa shi a sabulun wanka, kurkur da kika sani dai shi ne dai wannan dai. Nan yana ɗanye ne aka yanyanka shi aka shanya shi a inuwa, shi ne za ku ji yana ƙamshi, ƙamshi yake yi. So wannan shi ne. So yanda za a yi shi ne za a samu wannan kurkur ɗin a yi garin shi, idan aka yi garin shi sai a samu madara ko nono. A samu madara kamar kofi ɗaya ko nono kamar kofi ɗaya, sai a samu ‘yar tukunya sai a zuba shi a ciki. In aka zuba shi a ciki sai a ɗan sa shi a wuta, a sa mar wuta, sai a samu kurkur ɗin nan garin shi sai a ɗan ɗiba rabin ƙaramin cokali sai a zuba a ciki, sai a bar wannan ɗin abin sai ya dahu ko kuma ya tafasa sai a sauke. Idan aka sauke shi za a iya zuba zuma cokali ɗaya ko kuma siga. So yana magance matsalolin majinan ƙirji, yana magance matsalolin tari, yana magance matsalolin maƙogwaro, duka yana magancewa da yardan Allah in dai an yi amfani da shi. Ku ci gaba da kasancewa da wannan, kofi ɗaya ake sha a rana, ko rabi da safe rabi da yamma. So in dai mutum yana sha, in Allah ya yarda zai ga ya samu waraka a wannan matsalolin cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.
Yawwa, wannan shi ne irin garin da nake gaya miki za mu haɗa miki wanda yake ƙara ni'ima ɗin da sha'awa. Shi ne ga shi nan, yana da ɗan wahalar haɗawa ne amma kuma yana da ƙarfi. Ga shi nan an haɗa miki shi da yawa wanda za ku jima kuna amfani da shi. Wannan za ki iya sa wa mutum biyar ma su yi amfani da shi tunda cokali ɗaya ake shan shi da madara ko nono shi ne. To yanzu ga wannan garin, sai wani kuma daga ciki.